Masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a cikin wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne wanda yake tattaunawa da masu ruwa da tsaki da kuma masu ra'ayi na siyasa domin baje kolin su akan wasu maudu'ai da suke ganin sun cancanta duniya su san su. Da farko, mai kallo mu zai so ya san cikakken sunanka.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Rabiu Umar, wanda aka fi sani da Rapson Comedian.
Malam Muhammad, ga ka ka zo a cikin wannan shiri, me kake tafe da shi ya?
Eh to, abun nan nake tafe da shi, zan yi magana ne akan al'ummar jihar Zamfara, wato jihar mu kenan, Zamfara State. Duba da wasu abubuwa da suke faruwa a kan zaɓen da muke fuskanta na 2023 ɗin da muke ciki. To, abin da yake bani mamaki da ɗaure mun kai, waɗansu daga cikin al'umma irin sai su ta yawo suna wani kumfan baki, suna wani mazurai a kan a'a, wai wasu suna ganin su ba za su iya zaɓar Dr. Bello Matawalle ba a matsayin gwamna, sabida wani tunani irin wanda ni a wurina ba tunani ba ne na ƙwaƙwalwa mai tsafta.
To a matsayinka na matashi ɗan jihar Zamfara, wanda kusan in ce waɗannan shekaru 3 da yi cikin ta huɗu a kusan kana biye da irin al'amuran da yi, wanda wasu na kawo hujja da cewa ba abun da yamma jihar Zamfara a ta kowane ɓangare. To za mu fara musu daga gare ka, mu fara ji a matsayinka na ɗan jihar Zamfara, shi ko akwai wani abu da shi gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi ma al'umma? Bari mu fara da ɓangaren da ya shahi a harkar ayyukan raya ƙasa, musamman tituna ko kuma kila wasu gine-gine. Ko akwai wani titi kwara, akwai ana cewa kawai ba wani abu da yi, ko akwai wani abu da za a ce yayi?
Ba da a plenty, ai suna da yawa wa'annan. Akwai abubuwa na alhairai, gine-gine waɗanda ya yi kuma yake kansu, kuma waɗanda muna kyautata zaton zuwa 2023 idan ya lashe zaɓe karo na biyu duka za a idar da su. Ga misali zan fara ba da abu na farko wanda zan fara magana a kai. A jihar Zamfara, cikin garin Gusau ɗin nan, akwai tituna tituna akalla za su kai kwara 10 waɗanda mai daraja gwamna Matawalle ya yi daga hawan shi zuwa yau. Ka fahimta? Idan na fara maka daga nan, akwai wani titi na Anguwar Rima. A wannan titin kowa sai yadda yake da wajen tsohuwar kara, wannan titin kenan da zai bulle da kai a titin bypass. A lokacin kafin gwamna Matawalle ya zama gwamna, wannan titin a ce maka ka bi shi da mota ko da mashin idan an yi ruwan sama, kai baka isa ka bi wannan wurin ba. Duba da irin yadda hanyar take a yamuci a wargaje, ba ta da kyan gani ko na kusa ko na nesa. Amma yanzu fa an shimfiɗa gada, tafkekiyar gada ta ji da faɗi, wadda ba fata muke ba, babu wani ruwa wanda zai iya bankaɗar ta ta motsa. Aiki ne aka yi mai inganci, masu basira aka ɗauko suka yi wannan. Wannan titin dole mutum ya jinjina ma gwamna Matawalle in dai da gaske manufarsa alhairi da kuma kyakkyawan zato ga al'umma. Akwai titi na cikin angon Mayana. Wannan ward na Mayana ya shimfiɗa titi tafkeki ne tun daga titin bakin Zawiya. Daga Zawiya wannan titin shine gangaraje da kai har Gusau Rawan cikin Tullukawa kenan, wanda yake duk wanda ya san yadda wannan wurin yake to zai san cewa lalle gwamna Matawalle mai son al'umma ne kuma ya kawo ci gaba. Sannan in koma da kai Daza, akwai titi da aka shimfiɗa mai faɗin gaske mai inganci, wanda yake kana ganin shi kasan aiki ne, babu kisa babu munafuci, ziryan basira ce.
Ok, kenan in na fahimci ka, titunan da an kai a cikin unguwar Daza.
Eh.
Ok.
To titunan unguwar Daza kusan ba guda ba ne. Fira da Kwaɗi, ka fahimta, su ma an tafka masu titi na musamman wanda yake da ka gan shi kai ka san titi ne mai inganci. A sannan idan na dawo da kai a nan wajen masallacin Juma'a, akwai titin da aka yi wanda zai bi da kai gaban gidan sarkin Liman Ɗan Alhaji, ta gaban gidansa daga makarantar Malam Dango har zuwa titin Ɗan Dutsen Gabas. Wannan titin ma haka. Sannan ga titi na me ake ce ma anguwan nan, titin Kantin Daji ma nan wajen Photo Files. Wannan titin da wurin nan bai dibuwa gare ka, amma yanzu ga an yi shi titi kwara biyu. In ka bi shi za ka tafi kana annashawa, ko ka ka ɗeba duk da ka rungumo abu za ka tafi babu wani galan, ba wani sukuwa ko wata damuwa. Wannan ma titi biyu da ya yi to ba ƙaramin alheri ya jawo ma a garinmu ba na Zamfara baki dai.
Sannan ga wani titi wanda aka yi daga a wajen Sardauna Bread, wanda aka yi ya zagayo da kai ya dawo da kai har masallacin Yarbawa. Ka fahimta? Wannan ma abu ne wanda ya kamata a yaba ma wannan gwamnati. Wasu daga cikin tituna kenan da ya yi a cikin garin Gusau. Yau wato yanzu bari mu koma ɓangaren lafiya kuma. Idan aka yi magana ɓangaren lafiya, asibitin Farida gata an rusa ta saboda mi irin a inganta ta, a zamanantar da ita. Kowa ya sani tun dai da muka taso mu a haka nan muka ga wannan asibiti, amma yanzu ga ta an rusa ta, an inganta, an ɗauko gini, ana mataki na biyu wanda yake kuma muna fatan a kammala ta kamar yadda aka saba in an ɗauko abu a ita. To mu koma ɓangaren asibitin King Fahd. Kowa ya san asibiti ce mai girma mai tarihi a wannan gari namu na Gusau. Ka fahimta? To ga ta kuma ita kanta an ɗauko gyara zango-zango, ana ta inganta ta ta fanni-fanni domin duk wani abu wanda ba ta da shi a kawo shi, ko da wacce uwa duniya zai kai. Mai girma gwamna ya alƙawarin zai ɗauko abubuwan da za su kawo ma al'umma ci gaba. Kada a ce irin wai yau in mutum bai da wata, bai yana da wata damuwa, a ce babu maganin da za a bashi ko babu wata na'ura da za a mai kaza. Shi yasa yake ta ƙoƙarin zamanantar da duk fannin lahiya. To sannan mu koma ɓangaren asibitin corona. An gina asibitin corona ne domin a duk wani wanda yake da wannan damuwa ta corona a ɗauke shi a kai wurin a keɓe shi a bashi tsaro yadda ya kamata. Duba da Allah ya kawo mana takaiciwa wannan annoba a garinmu na Zamfara, to sai aka yi me? Aka ga kada a yi hasarar wannan wurin, irin gyaran da aka yi da kuma kayan aiki da aka saka. Mai girma Matawalle ya tunanin ba za a yi wannan hasarar ba, bari a inganta ta a mai da ita General Hospital, ta yadda duk wani wanda yake da wata damuwa za a ɗauke shi a kai shi kuma a mai magani cikin iyawa ta Ubangiji ya samu sauƙi. Kaga wannan basira ce ta mai girma gwamna Matawalle da sauran muƙarraban shi da suke ba shi shawara. Bari mu koma gefen wadawadanmu na jihar Zamfara ƙwara 147. Ka fahimta? To kowanne gunduma an yi mata asibiti, an kuma ba ta mashina masu amfani da ƙafa uku uku domin jigila ta marasa lafiya, a inganta su, a taimake su cikin sauri ta yadda za a ceto rayuwarsu da lafiyarsu daga damuwar da suke ciki. Wannan abin a zo a yaba ne. To bari kuma in koma ɓangaren filin jirgi. Wannan babban aiki ne wanda mai daraja gwamna ya ɗauko, wanda duk mai basira dole ne ya fahimci cewa lalle filin jirgi idan aka yi mana shi a garinmu na Zamfara, to ba ƙaramin ci gaba ba ne da amfanin da za mu samu. Ga misali, ka kula da kyau, duk tun da aka fara mulkin demokradiyya a nan ba a taɓa samun wani wanda ya ce zai yi mana filin jirgi ba kuma ya aikata a aikace. Sai dai mutum ya ambata a baki amma ya zo bai taɓa yi ba ko bai ba a taɓa yi ba. Amma yanzu mai daraja gwamna da kansa da ya ambaci zai yi kuma muka gani ga an fara kashi 75 cikin 100 duk na ayyukan da ake yi na filin jirgin nan an kammala su. Abinda muke fata dai a samu a idar da su domin al'ummanmu su shiga cikin wannan wuri su amfana. Na tabbata misali mai girma Matawalle ba wasu zai ɗauko ba kamar yadda ake gani yanzu in ka je ka duba, dole abu ne wanda yake irin yana buƙata a jawo wasu daga waje, amma akwai mutanenmu waɗanda lebarori ne suna yi domin mi, domin su ma su amfana. Sannan an kammala mutanen ina ne zai ɗauko mutumin Ghana ne ko mutumin wata ƙasa ya kawo mana a nan? Dole al'ummar jihar Zamfara ne su ne za su amfana ta hanyoyi daban-daban, shagunoni kai ko irin ka zo ka kakkasa abubuwa a wajen filin jirgi za ka samu amfani. Idan za mu dubi kuma ɓangaren ilimi, mai girma gwamna Matawalle ya ɗauki matasa ƙwara 200 ya kai su ƙasashe na waje domin su je su yi karatun ilimi na ɓangaren lafiya, su zo su taimaki al'ummar jihar Zamfara. Sannan in kun kula yanzu haka matakin da suke, wasu suna aji biyu, wasu suna aji na uku. Da sun kammala aka kai ƙarshe za su dawo gida, ba wata ƙasa za su je ba kamar yadda wasu suke yi su ban mu, mu muna da damuwa amma su je su magance ta wata state haka ko ma ƙasa. Amma mu mutanen mu Matawalle ya kai su ne domin su fahimta su dawo su amfanar da al'ummar jihar Zamfara. Don haka wannan abu ne na ci gaba, tunani ne mai kyau. Kana ganin Matawalle da irin wannan tunanin ka san basira ce mai tsafta, tunani ne tattako ne. Ɓangaren kuma tallafawa matasa, duk Matawalle matasa ne ya ɗauko ya saka a cikin wannan gwamnatin, tun daga irin kwamishinona, SASA da SSA da daraktota haka.
Duka matasa ne mai girma Matawalle ya ɗauko ya zuba a ciki domin su amfana. Saboda wannan gini da yake yi ba yana yi ba ne don ra'ayin kanshi ko kuma irin tunanin nan da mutane suke yi wai na in za a taimake ka a ɗauki abu a ɗan azama ka ruge gobe ka sake dawowa kana jin yunwa. A'a, shi abin da yake so idan ya gina ka kai ma ka gina wasu. Sannan shikka ce yake yi don gobe a girbi alheri. Me nake nufi da haka? Idan ya zuba ku a cikin gwamnati, to ko ya zuwa gaba kai ma za ka iya kaiwa ga matsayin da yake, matsayin shi na gwamna ko ma sama da shi. Shi fatan shi kenan a samu ci gaba, ba wai damuwa ta ba ne a ce wai a don yana da wannan fushin ko in ce wannan kishin ko wannan dattin na zuci wanda mutum baya son ya ga kacin mashi, wallahi da ba zai jawo matasa ya zuba su zagaye da su ba, ya baza su cikin gwamnati ta. To wannan shi zai tabbatar da Matawalle mutum ne mai basira mai kuma son mu da gaske. Ya sha bamban da duk wasu wani gwamna ko wani mai mukami. Mu koma ɓangaren tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Akwai almajirai waɗanda ake ciyarwa fannin abinci domin su masu amfana su shiga daga cikin wannan, su lashe wani romo daga cikin wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Matawalle. To duba da wa'annan kaɗan daga cikin ayyukan da ni na sani ne na fito na yi bayani a kansu. To duba da wannan nake ƙoƙarin in ankar da al'ummar jihar Zamfara kada su kuskura su bari a yi musu allurar da ba ruwa a ciki, kada a yi musu tsakiyar da ba ruwa a ciki. Duba da menene? A'a, ku fahimci mai son ku da gaske. Don idan ka dubi wancan ɓangaren na wancan ɗan takara, wa'yansu suna ganin cewa ai ɗan jihar Zamfara ne ko ɗan Gusau ne ko waye. To ni idan za tauri na sai dai in ce mai baƙon haure ne. Duba da bai san damuwan mu ba, bai san ina muka kwana ba, bai san meye matsalar mu ba, cin mu ba sha ba, abin da ya sani dangane da mu. Idan ka duba tun daga irin 2015 zuwa ƙasa, ba kwata-kwata babu wanda ma ya san da waye shi, ta yadda a ce irin ko ka san shi ko wani taimako da yi ko wani abin alheri babu. Kuma gwargwado ya riƙa madafan iko, ya riƙa mukamai da dama, amma duka sanadin wannan wallahi ni ban san wani mutum guda ba ko wanda na ji an faɗa wanda ya taimaka ma a cikin wannan gari namu na Zamfara State gaba ɗaya. Kuma mutane ya kamata su fahimci wannan, kuma daina magana wai a cewa ɗan Gusau, ɗan Gusau, a'a, abin da ya kamata magana muke akan ma jihar Zamfara. Idan ci gaba ake so, shi wannan ɗan takarar kamata ya dafa ma mai daraja gwamna Matawalle domin me a ceto jiha daga damuwar da take ciki. Duba da duk sauran tawaga kowace saboda kishi da son al'umma da suke da son jihar Zamfara suka dawo suka bi mai daraja gwamna Matawalle domin a ciyar da Zamfara gaba. Su manufarsu Zamfara gaba ɗaya. Shi kuma in na fahimta lalurar kansa ce kaɗai ita ce ta kawo shi. Duba da bai zauna da mu ba, bai san damuwar mu ba, abin da ya sani dangane da mu. Wannan mu mun sani, mun san waye shi gwargwado, muna ganin abubuwan da suke faruwa. Don haka in ma bacci kuka yi ku falka. Wallahi ba manufa ta yi wai al'umma ba, kansa yake wa. Idan ya ci zai ci gaba da yawon sa, ya je can ya je can kamar yadda ya saba, don bai iya zama da mu, mun mai talauci, don mai kuɗi ne na gaske. Shi kuma yana ganin mu ba kowa ba ne. Amma mai girma Matawalle tun kafin yau kun sani, kafin ya zama gwamna gidansa a cikin garinmu yake, haka ya gina shi, ni shaida ne, kowa ya sani ina da shago yana kallon gidan Matawalle, shago na a nan yake. Gabana aka yi wannan aiki, aka gina shi, aka yi da inganci, kuma mutanen da suka yi shi babu mutanen da aka ɗauko daga wani wuri, mutanenmu ne aka sa suka yi lebaranci, suka yi gina, aka yi komai, aka bibbiya su suka samu amfani. Don haka ya tabbata cewa Matawalle mutum ne mai son mu da kishin mu, cikin mu yake koyaushe tun kafin ya zama yana tare da mu, yanzu kuma da ya zama yana tare da mu, to menene muke so ya mana? In dai ba toshewar basira ba, ni a ma'auni na ban san wani matashi ko wata matashiya ko wani mai shekaru mace ko namiji wanda zai yi tunani akan wai ya zaɓi wani ba mai daraja gwamna Matawalle ba. Don haka ina fatan jama'a 2023 ku fito kwai da kwarkwata a zaɓi Dr. Bello Matawalle Maradun Bardan ƙasar Hausa Shattiman Daular Usmaniya a matsayin gwamna a 2023 karo na biyu. Ku zaɓi Dr. Bello Matawalle domin ɗorawa daga inda yake yanzu, domin mu samu ayyukan duk da ɗaukunan alheri a kammala su cikin mutunci, mu amfane su, jihar mu ta zama cikin jihohin da ake alfahari da su a duniya baki ɗaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.